Kotun sauraron ƙarar zaɓen gwamnan Kano ta soke nasarar Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamna. Haka zalika ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya ci zaɓe. Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. Jami'ar APC ce ta shigar da ƙara a gaban kotun tana ƙalubalantar nasarar Abba Kabir Yusuf. Kotun ta bayyana wannan hukuncin ne a ranar Laraba 20 ga watan Satumba ta hanyar manhajar Zoom cikin wani tsatsauran yanayin matakin tsaro a jihar Kano. Mai shari'a Oluyemi Akintan Osadebe ita ce shugabar kotun wacce ta jagoranci alƙalan kotun guda uku. Kotun ta ce ta yanke wannan hukuncin ne bisa hujjar cewa an yi gizon ƙuri'a har 165,633 wanda aka gano bas da stamfi da kuma kwanan wata. Tun farko a watan Maris ɗin shekarar nan, hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ce ɗan takarar NNPP Abba Kabir Yusuf ne ya ci zaɓen, inda ya bada ratar ƙuri'a 128,900. Abba Kabir Yusuf, in ji INEC, ya samu ƙuri'u mafi rinjaye da suka kai 1,019,602, inda Nasiru Gawuna yake biye masa da ƙuri'a 890,705. Lauyan jam'iyyar NNPP Bashir Muhammad Tudun Wuzirci bayan fitowa daga kotun ya ce hukuncin ya zo musu da mamaki, wanda in ji shi bai kamata a ce an yi haka ba. Ya ce amma akwai kotuna na gaba kuma suna tabbatar da cewa za su warware wannan abin da ya faru. A cewarsa ko da wasa ba su yadda wannan hukuncin ba, don haka za su yi shawara da mutanen da suke wakilta, kuma in Allah ya yarda za su ɗau mataki. Barista Bashir Tudun Wuzirci ya ce irin haka ta faru a jihar Osun, amma kotun ɗaukar ƙara ta zo ta warware, kuma kotun ƙoli ta tabbatar da cewa abin da tribunal ta yi ba daidai ba ne.